لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Gashi ya sake kaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da karatun wannan littafi na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furudil A'yan, wanda sharhi ne na Muktasar da harshagen malami Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari rahimahullah. A yau cikin yardar Allah za mu tashi kan darasi na 72. Kuma ba manta ba, muna nan dai a ɓangaren abin da ya shafi rafkanuwa a cikin sallah, wanda bayani da yawa ya gabata dangane da abin da manufa ko abin da ake nufi da wannan rafkanuwa ta hanyar rage sallarka ko yi mata ƙari ko kuma kokonto idan ya zo ya shiga. Sannan malam kuma sai ya gwama mana da wasu abubuwan da za su faru lokacin da muke sallah amma ko ba komai ba ne. Da haka hankalinmu ba zai tashi ba, ba kuma za mu katse sallar mu ce za mu sake sabuwa ba. Sannan wannan rafkanuwar idan ta zo wa mutum, to ga hanyar da zai bi ya saita kayansa kuma ya yi gyaran, kuma gyaran ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah. To wannan shine abin da karatun ya ƙunsa. To kuma mun kwana inda malam ya yi mana bayani akan cewa man salla bi haririn aw dhahabin aw sarika fi salati aw nadara muharraman fa huwa asin wa salatuhu sahiha. Anan muka kwana cewa wanda ya salla da alhariri, tufafin alhariri ko kuma zinari, ko ya sata cikin sallah, ko kuma ya kalli haramun, to wannan mai sabo ne, amma sallar sa malai ce ta inganta. To sai mu ɗora da faɗin cewa malai ce wa man ghalida fil qira'a, wanda ya kuskure a cikin karatunsa, ya ɗauko karatun alƙur'ani da aka sai ya kuskure bi kalimatin, da wata kalma, min ghairi alqur'an, wadda ba ta alqur'ani ba ce. Da ya tashi, maimakon ga yanda ka'idar ayar take, to shi kuma sai ya ɗauko wata kalma ta daban sai ya shigo da ita, wato wani larabcin kenan ko wani zancen. To sajada ba'da salam, sai ya sujada bayan ya yi sallama, saboda yanzu ai ya ƙaro wani abu wanda ba ciki yake ba, tamkar wato magana ce. To malai ce wa in kana min alquran, idan ko ya kasance daga alqur'ani ne, fala sujuda alaihi, babu sujada akan shi, saboda daga alqur'anin ne. Zancen da ake nema dama kai a cikin sallah shine wannan zance na Allah, ba naka ba, ba na 'yan kasuwar ku ba, ba na danginka ba, ba na abokai ba, ba batu ake na ƙawayenki ba, magana ake yi yanzu akan alƙur'ani mai girma. To sai zamana canjin kalmar ko kuskuren da aka samu daga alƙur'ani ne, to mala ya ce fala sujuda alaihi, wannan babu sujada akan shi. Shikenan, ruwa ta sha, an ci bulis. Illa an ya taghayyar lafzu, sai dai idan ya canja lafazi, to nan kuma barna ta shigo. Allah ya ce ma'abota gidan aljanna ne, kai kuma ka zo ka ce ma'abota gidan wuta ne. Kaga ai abin bai ba. Sun yi abin arziki, makomarsu aljanna, kai kuma ka ce makomarsu jahannama. To lafazi dan haka ya canja. Aw yufsidul ma'ana, ko kuma ya ɓata ma'ana, wa yasjudu ba'da salam. Wala ya ce to hukuncinsa a nan, to zai sujjada bayan sallama. Ganan ma an fayyace maka abin da zai sauƙaƙa maka sallar kalami lafiya, don haka kayi beli idan kai wannan. To malam a sharhi ya ce abin da ake nufi annaman ghalata fil qur'an, wanda ya kuskuren kalma ko wani abu a cikin alqur'ani, Wa huwa fi salati, alhali yana cikin sallah, bi kalimatin, da wata kalma, min ghairi alquran, wadda ba daga cikin alqur'ani take ba. To hukuncin safa yasjudu ba'da salam, sai sujada bayan sallama. Dan me? Li ajali ziyadati tilkal kalima, saboda wannan ƙarin wannan kalma da yi, allati ala wajhil ghal, wadda ta zo ne ta fuskar kure. Kama lau takallama sahiyan, ya ce kamar wanda ya magana ne da rafkanwa, fa innahu yasjudu aidan, shi ma sujada kawai zai yi ba'da salam, bayan ya sallama. Yana sallah amma sai rafkanwa, kawai manta sallah yake, sai ya magana, ce a'a, to ga abin da zai yi. Fa innahu yasjudu aidan ba'da salam, zai sujada ne shi ma dai to bayan ya sallama. Amma wa in kanat al kalima, amma idan wannan kalma da ya canja, allati ghalada, ko wanda ya kuskure, biha, da ita, min jinsil qur'an, daga jinsin alqur'ani take, wala sujuda alaihi, wannan shikenan ba sujada a kansa. Illa idza ghayyara lafz alquran, sai dai idan ya canja lafazin alqur'ani, lafazin maimakon ya faɗe shi daidai sai ya canja, fa innahu yasjudu lidhalika aidan, to nan ma zai sujjada saboda wannan dalilin kuma dai ba'da salam, bayan yayi sallama, bayan yayi sallama to sai yayi. Wa billahi tawfiq, da cin Allah muke nema ya datar da mu. To malam sai ya dora da cewa man na'asa, wanda ya gengedi, wanda ya gengede, fi salati, a cikin sallah, fala sujuda alaihi, babu sujjada a kansa, wa in thaqala nawmuhu, amma idan baccin ya ɗan yi nauyi, baccin ya yi nauyi, kila ma ya fara wannan hurr, ya nausa ya fara nisa, ko ma an zo wane wane can ya dawo. To idan baccin ya yi nauyi, a'ada salati wal wudu, to sai ya sake sallar da alwalar in baccin ya yi nauyi. Shi yasa za a ji suna cewa ai bacci baya karya alwala. Sai ka ji ana ta rigima, ana mamaki, ya za a bacci a ce ba zai karya alwala ba? Ko sai mutum ya je aikin haji ko umra, sai ya ga haramin nan wani an zo ana ikama, sai ga firgigi ya tashi, kuma ya ga bacci yake amma ya miƙe. To ai idan baccin ba mai nauyi ba ne, babu matsala. Amma faƙilun tawilun, ya ce yanqudul wudu, dogo mai nauyi yana karya alwala. Dogon bacci mai nauyi, a'a, wannan alwalar za ta yi warware ba tare da kasan warware ba, tunda a halin bacci kake. Shi mai bacci sai abubuwa da yawa bai ma san su ba. Ba ga shi ma shari'a ma sai ta ɗauke alƙalami a kansa ba, ba za a kama shi da laifi ba. Saboda me? Saboda bacci ya ɗauke shi. To in ya zama na an sami irin haka, to baccin ya yi nauyi, to sake alwala. Wasu suna ganganta abun, sai mutum ya tashi ɗin, kai ma yi mana alwala, ai rahama ce gare ka. Lokacin da muka yi bayani akan alwala, mun yi bayanai da yawa ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda sun yi nuni da ɗigar ruwan nan da yake ɗiga, zunuban ka yana ta zuba, kuma wanda yake sadar da kansa da alwala ai alkhairi ne. Wannan fa da wannan ghural muhajjalin da shi fa za a gane waye ya kai ranar alkiyama in al'ummar manzon Allah ne kai. To kana ta wankewa, fuska na haske, hannaye na haske, ƙafafu na haske, malam. To ana ta shaida ka ga kanan mai alwala ne. To wannan babu asara a ciki, balle kuma a lokaci ma na sanyi irin wannan, wanda gashi nan hadisi ya faɗa, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya, ana nuna muku wani abu da zai ke shafe zunubi ba, wa yarfa'u bihi darajat, yake kuma daga daraja da shi wannan abu. Yace isbaghul wudu ala al-makarih, yin cikakkiyar alwala a lokacin da ba a so, jiki yana ƙi, jiki yana shan sanyi, to a wannan lokacin sai kai alwala. Wanda da yake wannan to zai samu kankarewar zunubi, kuma sannan Allah ya ɗaga darajarsa. Ba ce ba za ka riƙe alwala ba, za ka yi riƙe kayanka inda za ka yi riƙewa, ka riƙe ta daga magariba zuwa isha'i, a daga azahar zuwa la'asar, daga za ka iya sai ka riƙe. Wanda za ta yi wahalar riƙe a ceton sallar asuba.
Kuka ji ya ce ai shi an zo sallar magariba ana ba za ka yi alwala ba, ya ce ai ni tun ta asuba tana nan. Wai tun asubahi, to Allah ya rufa asiri. To kila ta yara yake yi, san yaro shi da ba ya san taɓa ruwa, da an magana ya ce ni fa alwalata bata kare ba. Ya je ya yi tsalle-tsalle, ya tsallaka kwata, ya yi bol, ya yi waye, kuma alwalarsa shi tana nan. Dan gata kenan ko? To da haka manufar malam ya ce da abin da ake nufi da wanda yake na'is, wato mai gyangyaɗi, man asabahu nawmun khafifun qasir, ya ce wanda bacci na sama-sama ya same shi, wato gajere, ma'ana dai gyangyaɗi. Mutum wanda ya zauna na gyangyaɗi, baccinsa bai nisa ba, bai nisa ba. Wa huwa fi halat talabbus bi salati, alhali yana cikin yin sallah, fa innahu la sujuda alaihi, wannan ba sujada akan shi, illa idza thaqala nawmuhu, sai dai idan baccinsa ya nauyaya, fa innahu yu'idu salatu wal wudu'i ma'an, to wannan zai mai da sallah da alwala tare. Lalle ya saki a canja alwala a kuma ƙara yin sallah. Yawwa, li'annahu ma'a thaqli qad intaqada wudu'ahu, domin a tare da wannan nauyin baccin da yayi alwalarsa za ta warware. Yu'iduhu, sai ya mai da shi, wa'idu sala, kuma sannan ya mai da sallah, ya mai da alwala, ya mai da sallah. Wallahu a'lam, Allah shine masani. Wannan akwai alheri mai yawa cikin waɗannan maganganu. Karatun wato yakan yi daɗi matuƙar ƙwarai da gaske, musamman ga ire-irenmu ɗaliban ilimi, almajirai. Wato in kana ta jin wannan warwarar, kai ka san warwara ce ta harshakai bujumai waɗanda suka sha suka ƙoshi sun kwankwaɗi ilimi mala. Da ba don haka ba, da fa kusan alkafara za a yi ta yi, ko kai ta sallar sallar ba a karɓa, ko kuma a'a gashi dai alhamdulillah sallar sai ka zo ka ɗauko ta ka kusan gamawa, to amma fa sai dai ka tsinke kuma ka sake ɗauko sabuwa. Da yawa waɗanda suka jahilci irin wannan karatun za ga kawai ko yaya ya yi kuskure a sallarsa sai dai kawai assalamu alaikum, wai Allahu akbar, Allahu akbar, qad qamatu salatu, qad qamatu salat, ya ɗauko ta sabuwa. To gyarawa, an fahimci an samu kuskure a inda aka samu kuskuren, to kawai shikenan gyara ka wuce, ka gyara ka wuce, kawai ka huta abinka ga shikenan. To amma sai mutum ya zauna sai ya ta bulkara. Da haka shi yasa ake son wannan nutsuwar a cikin sallah. Lokacin da mutum ya taho ya nutsu, ka shiga sallah hararo abu Ubangiji, yawwa, ka samu khushu'i. Amma koya idan za ka zo kana ta raba hankalinka, kai ne tunanin wainarka ta safe, kokon safe, da sauran kayan alatan da kake nema, to nan za ka yi ta raba wuta, wai kamar mashin yana tafiya kenan rabi da rabi, kai baka tafi ba, kai baka tsaya ba. Haka idan mashin yana raba wuta fat fat, to shi bai tafi ba, shi kuma bai tsaya ba, don haka kuma tafiyar ba za ta ma daɗi ba. To haka sallah, in dai ba za ka shige ta da khushu'i da nutsuwa ma, Allah ya gaya mana qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ah, mu'minai sun rabauta, Allah ya ce. Waɗanne? Waɗanda a cikin sallolinsu suna khushu'i. Khushu'i suke mala, akwai khushu'i, akwai tsoron Allah. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya tabbata mana da dukkanin wannan alkhairi. Dan kana yi kana addu'a, kana yi kana du'a'i, ba kana yi kana ta kyalewa ba. Dama kun ga ita kanta sallar addu'a ce, kuma kana cikin sallar nan to yi ta ƙoƙari kai ta abin nan inda ake da addu'o'i, kai ta addu'a. Allah ya datar da kai. Shi yasa kada mu dinga wasa da zikirin nan na Mu'adh bin Jabal da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa. Ce kada yi sakaci wajen faɗin Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ce ya dinga roƙon Allah subhanahu wataala bayan kowace sallah, ya Allah ka taimake ni a bisa ambatanka da kuma gode maka da kuma ibadar da zan yi wadda take mai kyau ce. Idan mutum yana wannan zikirin, in Allah ya yarda, za ka ga dukkanin abin da za ka yi na sha'anin ibada ba za ka yi ajagula ba, jagwalgwalo, wanda da za a lalata abinci ko an cakale shi ko ina an sa hannu, kai ma aka baka za ka ga an wulaƙanta ka, ba za ka karɓa ba. To haka Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah mai tsarki ne, baya karɓa wani abu sai mai tsarki. To kai me yasa za ka ɗauko jagwalgwalo ka zo ka yamutsa mummuna da kyakkyawa, ka ce saboda haka shikenan ka antaka? Yanda ka bayar kayanka yana nan aje. Abin da fa sakamakon da Allah zai ɗauka ya bayar ba wani abu ne sabo idan aka je lahira ba, a'a, abin da ka yi ne za ka je ka ɗau abinka. In kai mai kyau yana nan mai kyan yana jiranka. Idan kai mara kyan, to mara kyan shi ma yana nan ajiye maka, yana nan ajiye maka. To sai mala ya ɗora da cewa ina ne wa aninu wannan wa aninul maridi, wato nishin mara lafiya, muktafarun, wannan abin gafartawa ne. Mara lafiya to irin wannan an gafarta masa, ba komai, ba komai. Haka wata nahnuhu lid-darurati muktafarun, gyaran murya da larura. Ba ma irin yanzu da ake cikin lokacin sanyi, lokacin mura, motsi ba motsi ba. To ya za a yi? Kun ga larura ce. Amma kurin ba gaira babu dalili ya shiga sallah ya ta to me burgiya kuma wannan? Ba ka da nutsuwa kenan. Da kana gaban sarki ko ana fada, kai ba ka fara wannan ba, saboda ka zo da raini. Kana kotu kai wannan, ka rena kotu. To amma a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala ka zo ka dinga gyare-gyaren murya, ka natsu mana, ka natsu. Duk wanda zai shiga sallah ya shige ta yana da cikakkiyar nutsuwa, ya shige ta yana sane da me yake yi. Ba a son wasa. Yasa shi kansa masallaci kun ga yana da dokoki, yana da ka'idoji. Domin masallaci ba wuri ne na sharholiya ba, ba wuri ne na hayaniya ba, ba wuri ne na shirme ba. In ka shigo to sai ka nutsu. Ba a share a share wurin da mala'iku suke zuwa su kewaye, wurin da ake ambatar Allah, inda ake sallah, inda ake tattauna abubuwa na addini. To kai kuma a nan za ka zo har ka tarar da wasu su ci abinci, duk su ɓata wuri, ya yi ta warin albasa, ya yi ta warin waye. To wanda ya ci albasan ma cewa kai ya zauna can, amma kar ya zo masallaci. Haka dokar manzon Allah take. Saboda ba za ka zo ka dinga damun mutane ba. Mala'ikun kuma da suke zuwa, saboda haka shikenan ka kore mutane wannan roƙon gafarar da za su zo su ne mutane, sai ka kore su saboda ka ciwo tafarnuwa ko ka ciwo albasa. Shi ma dai musamman a yanzu da yawa suna cin tafarnuwa, su zo suna ta warin tafarnuwa. Don ka san za ka zo sallah, kar ka ci tafarnuwa, kar ka ci. A girmama masallaci, ba a ɗaga murya a cikinsa, ba a hayaniya, ba wuri ne na zaman hira ba, wuri ne na bautar Ubangiji. Da haka kuma kar ka taho ba tsafta, ba tsafta, ba tsari, ba kintsi. A'a, kar ka yi haka, kar ka yi haka. To yin wannan ma malai ya ce abin gafartawa ne, amma walil ifhami munkarun. Amma in ya yi gyaran murya ne don ya fahimtar da wani kai ga abin can, ya miƙa hannu zai ɗau wani abu ya ce to don ya nusar da shi, to wannan abin ƙyama ne, ba a so, ba a so. Amma wala tubtilu salatu bihi, sallah ba ta ɓaci da shi. Don ya yi gyaran murya yanzu karkace kai ai ka rusa sallar ka. A'a, sallarsa tana nan, sallarsa ba ta ɓaci ba, amma an ƙyamace yin hakan nan, ba a so. Da haka in ba da larura ba karkai, karkai. Inda larura wannan ba komai. Yanzu lokacin abin ne, kuma lokacin abu suka ce a yi shi, abin ya zo wai yanzu mai tsoron wanka. To haka lamarin yake. To don haka nan mala ya nusar da mu, idan akwai larura, akwai rashin lafiya, mutum yayi, to kada ya ɗauka sallarsa ta ɓaci. Wala tubdilu salatuhu bidhalik, sallarsa ba za ta ɓaci da wannan ba. To haka wannan abin nan gyaran murya saboda larura, wannan gyaran murya saboda larura don buƙata, to wannan fala tubdilu sala baya bata sallah kai tsaye. Wasawan kana amidan aw sahiyan, malin ya ce ko da gangan ne ko da rafkanuwa. Ko fa innahu la sujuda alaihi fihi, babu sajada kan shi akan wannan. Rai kuwa malamai da yawa sun tafi akan wannan, Ibn al-Qasim da sauransu, saboda haka akan haka suka tafi. To abin duk mai sauƙi ne, Allah ta'ala ya datar da mu. A dage ai ta sallah kuma ai ta gaya wa Allah. Yanzu Kano yanzu take buƙatar addu'a. Muna godewa Allah, mun yi bayani a nan, mai ta roƙon Allah, Allah ya zaunar da garinmu lafiya. Duk ran da muka gama karatu sai mun yi addu'a. Insha Allah, yanda aka razana da harkar maganar shari'ar gwamna ta ci ba ta ci ba. To ga abin da Allah ya mana, Allah mun gode maka. Mu ƙara gode wa Allah. La in shakartum la azidannakum. Allah ya ce idan kuka gode, ya ce sai in da ƙara muku ni'ima sai ta daɗu. To ni'ima ce. Mun shiga damuwa, muna ta ganin gari zai hargitse har makota fa da yake Kano zuciya Afirka ce baki ɗaya. San gaba ɗaya duk aka yi harkar nan aka gama, ku duba harkar shari'ar nan ba inda ya ɗauki hankali kamar jihar Kano. Amma wallahi malam, addu'o'in bayan Allah sun yi. Allah mun gode maka. Da yanzu ba a san halin da ake ciki ba. Yanzu al'ummar nan da suka fito duk suna ta murna gida da waje, ko ina ana murna. To yanzu da su aka ɓata rai ya ake tsammani? Abin sai ya juya sai ya zama wani iri. Wannan aka ji tsoro dama, wannan aka ji tsoro. Kuma shi yasa muka yi ta kiraye-kiraye da jan hankali da alura alura, a bar al'umma da abin da suka yadda suka ce sun zaɓa ɗin. Wannan shine alkhairin. Zalunci ba zai ci ba, mugunta ba za ta ci ba. To amma yin hakan, alhamdulillah, malamai Allah ya saka musu da alkhairi, irin ƙoƙari da suka yi na dagewa wajen addu'o'i. An yi addu'a, wannan gaba ɗaya aikin addu'a ne, ba wani wanda zai zo ya kuri ya cika baki ya ce gashi, a'a. Amma wallahi Allah nan dai wanda ya ce qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Shi yake da komai a hannunsa, shi yake ba da mulki ga wanda ya ga dama ya ba, kuma ya karɓe daga wajen wanda ya ga dama, ya daga darajar wanda yake so, ya ba shi buwaya, ya kuma sauke wanda yake so. Alkhairi gaba ɗaya na hannun Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah mun gode, wannan nema gagaruma ce. To na faɗa mana yanzu aka fi buƙatar addu'a. Duk wanda yake ƙaunar gwamna da ya girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, to yanzu wallahi addu'a zai masa. Wannan jama'ar da suke da tabbas a kan shi, suka yi cincirando saboda shi, yau sunansa ya zamana cewa duk duniya an ji sunan shi, duk duniya ba inda sunansa bai shiga ba. To yanzu yake da ƙalubale, ya za a iya faranta zukatan waɗannan bayan Allah. Alhamdulillah, Allah ya taimaka. Duk wannan abin da aka yi ta yi saboda an ga tausayinsa, an ga taimakonsa, an ga jajircewarsa, yana kamantawa, yana ƙoƙartawa. An zo ta ƙoƙari yanzu harkar fanshan nan, harkar rashin lafiya, harkar maganar ilimi da sauransu. A ce mutum zai fita tsakar dare ko yana bacci, haka ake son shugaba da ka fita ka je kana bincikawa, kana kallon abin da yake faruwa, kuma duk abin da ya zo gabansa jami'ansa ne, baya yarda da wani wai ƙauna ko wani soyayya, yanzu zai taka ma birki. Saboda amana ce, amana ce. Lokacin da za a zo a yi masa hisabi shi kadai ne, shi kadai ne, ba wani mashawarci, ba wani kwamishina, ba wani kowa, ta kansa zai. Saboda haka nauyi kuma yana kan shi. Yanzu ne zai ƙara neman tausayi, jan al'umma ciki, wannan tausayawa, wannan rahamar, wannan ƙoƙarin, wannan jajircewar ya ruɓanya. To duk mai ƙaunarsa yanzu sai dai ya masa addu'a ko ya masa uzuri, ya masa addu'a, masa uzuri. Mutum miliyan 20 kai kadai kana jagorantarsa, kuma kowa so yake ya ji daɗi, bukatarsa ta biya.
Amma alhamdulillah, Kano ai yanzu ko dan harkar daba da aka kassara, a kassara wannan kwatan wayan, mutane ke fita su tafi masallatai ya lafiya, su je kasuwa lafiya, su dawo lafiya. Alhamdulillah, an samu sauƙi sosai. To mu ƙara addu'a, mu ƙara masa addu'a. Wannan ce ƙaunar da za mu nuna masa. Allah ya ce ƙauna. Mu ci gaba da godewa Allah. Social media, a ci gaba da godiya ga Allah. Maganganu ba su ba ne, amma wallahi yanzu mu dage mu gode wa Allah, kuma mu roki Ubangiji Allah, ga gwamnanmu, Allah yanda muka yi masa kyakkyawan zato, Allah ka riko da hannunsa, Allah ka taimake shi, kar ka baushe bauɗe. Ya Allah, ka buɗo masa hanyoyi na alkhairi. Allah ka kawo tallafi jihar Kano. Allah ka natsa da kwanciyar hankali, a ci gaba da yin bacci lafiya lau. Shi kuma Allah ya daɗa inganta lafiyarsa yadda zai samu kazar-kazar. Wanda ya ce aka ce ya kai shekara 61, taimake shi da addu'a. Ya cika shekara 61. Duk abin da za a yi yanzu baya za a koma, ba gaba za a yi na shekaru ba. To yaya? Mu taimaka masa. Don haka duk bayan lokacin karatu ne, cikin salloli ne, wurare da ake karɓar addu'a, to mu ta addu'a. Allah ta'ala, muna ƙara gode maka. Allah, alhamdulillah, hankali ya kwanta, gidajen matan aure a natse. Amma ranar da duk kasuwa an rufe, ina ne an rufe komai, ba wani labari, babu wani bayani. Amma kun gani, Allah ya yi ikonsa. To Allah ya tada tabbatar mana da alkhairi, kuma Allah ya sa mu dace da dukkanin rahmarsa. Allah kuma ya mana buɗi. Allah, yanda aka yi waɗannan al'amura na jin daɗi da nutsuwa, to Allah, muna ƙara godiya gare ka, kuma muna fatan ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka ƙara zaunar da Kano lafiya da maƙotan Kano lafiya. Duk abin da zai zo ta da hankalinmu, Allah muna roƙonka, Allah ka tsare mu, Ubangiji Allah ka kare mu. Lokaci ya riga yayi, za mu kwana nan, sai Allah ya kai mu mako mai zuwa da yardar Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Na kuskure, yana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya mana rangwame, Allah ya mana afuwa. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.